قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu irin wannan rana mai sirri mai albarka, wannan rana ta Juma'a. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 24 ga watan March miladiya 2023, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadan. Wannan sura da malam ya karanto yanzu, Suratul Mujadala, muna cikin wannan tafsiri na firiya da tafsiri nan na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, darasi na 50 daidai, bayan ya yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, ya kawo salatul fati. Wannan sura sura ce madaniya, tana da ayoyi 22. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Haƙiƙa Allah ya ji faɗin nan na matan nan da take neman fatawarka ya Rasulullah, ita ce Kaula. Wannan sura ta sauka ne akan maganar Kaulatu yar Sa'alaba dangane da mijinta wanda ake kiransa Ausu dan Samitu. Kuma Alƙur'ani yana nuna mana kulawarsa da halitta gaba ɗaya, musamman kulawa da haƙƙin mataye. Wannan mace mijinta ne mata zihari, kamar yadda za mu samu menene zihari: mutum ya dubi matarsa ya ce bayanta kamar bayan mahaifiyarsa, ko wani abu daga jikinta kamar wato na mahaifiyarsa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo hukunci wanda farkon magana a jahiliya, idan mutum ya ce da mace bayanta kamar bayan mahaifiyarsa, to wannan mace ta saku a gare shi. Haka yake kuma a farkon musulunci. Wannan mace ta zo ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙara. Shi Ausu ɗan Samitu mutum ne wanda yana da sauƙin hankali, amma ba hauka yake yi ba. Ma'ana Allah ya zuba masa wato kaman a ce takaitaccen nutsuwa, takaitacciyar nutsuwa, kuma Allah ya jarrabe shi da yawan sha'awa. To shi wannan ainihin Ausu ɗan Samitu ya zamana ya zo ya samu matarsa a cikin wannan halin da Allah ya sa masa yawan sha'awar matarsa. Kuma ita wannan Kaula mace ce a cikin Larabawa, kyakkyawar mace, son kowa ɗin wanda ya rasa. Sai ya same ta cikin dare tana yin sallar nafila, sai kyawunta ya ƙayatar da shi. Wato lokacin da ta yi sallama a wannan sallah ta nafila, sai ya yi sha'awar ya afka mata. Bayan ta koma cikin rako'i na gaba, sai ta wato ki wato ya afka mata saboda tana yin sallah. Bayan ta yi sallama Ya nuna yana sha'awarta, kuma sai zamana ta koma cikin sallah, sai wato ransa ya ɓaci akan haka abin da ta yi masa ɗin nan. To lokacin da ransa ya ɓaci, sai ya ce to shi yanzu ma idan ya sake tarawa da ita, kamar ya tara da mahaifiyarsa ne. Ya ce ai bayan ki kamar bayan mahaifiyarsa. To bayan nan kuma sai ya zo yi nadama, saboda ya san a al'adar Larabawa wanda ya gaya wa mace haka to kamar fa ya sake ta ne, kuma saki mai nisan gaske. Wannan abin da ya sa ya nadama, sai zamana ya shiga cikin takura ƙwarai da gaske, kuma shine kamar tsananin wato saki na ƙarshe kenan. Idan mutum yana nufin yawa matarsa mummunan saki a cikin jahiliya ko a farkon musulunci, kawai ya kalle ta ya ce bayan ki kamar bayan mahaifiyata. Wannan abin da ya afku ga ita sai da Kaula ga mijinta Ausu dan Samit. Wannan abin ya tada hankalinta ƙwarai da gaske, sai ta ga cewa tana da 'ya'ya da yawa, kuma mijin nan nata tana ƙaunarsa. To an shiga cikin kiki kaka kenan. To amma Allah ya sa manzo Allah yana rayu, domin duk abin da ya taso Annabi sallallahu alaihi wasallama ake zuwa a gaya masa. Sai ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce ya manzon Allah, Ausu ya riga ya aure ni tun ina da jajayen sawu, shine tarjama din. Na ya aure ni tun ina ƴar ƙarama, ma'ana ina budurwa, auren saurayi da budurwa aka yi, ina da jajayen sawu, kuma gashi na haifa masa ƴaƴaye da yawa, amma yanzu bagatata ya zo ya ce baya na kaman bayan mahaifiyarsa, ma'ana ya sake ni kenan. To wannan wato abin da ya abu kenan bayan ya gama wato cinye budurci na da ɗanyen jikina da kyawuna, to gashi kuma yanzu ya zo sake ni, ya ce bayana kaman bayan mahaifiyarsa, ga ‘ya'yana da yawa, idan na ɗebo ‘ya'yan nan na kawo su gidana, ma'ana na kai su gidanmu, na ce zan tafi da waɗannan ‘ya'ya, to gaskiyar magana ba ni da ƙarfin da zan iya riƙe waɗannan ‘ya'yaye ya zamana na ciyar da su, ba zan iya ba. Wato ita tana nuna ba ta da abin hannu da yawa kenan. Ta auna cewar idan ya zamana ta tura waɗannan ‘ya'yaye za su sha wahala, shine abin da ta faɗa. Yace kuma idan na ba su a gurinsa za su tozarta ƙwarai da gaske. Ya Rasulullahi, akwai wata mafita da za a nema min mafita ya Rasulullahi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato sai aiki da abin da yake cikin farkon musulunci, kuma wannan yana nuna gaskiyar manzon Allah, baya yin abu sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi. Kaulin manzon Allah kaulin Allah ne, faɗin manzon Allah faɗin Allah ne, baya furci akan son zuciya. Komai na manzon Allah sai da izinin Allah ake. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ni ba na ganin wata mafita a gare ki, kawai iyakaci wannan magana kin zama haramun dai a gare shi ne kawai. Maganar sakin nan da yake a cikin musulunci, wannan abin da ya faɗa akan magana cewa bayan ki kaman bayan mahaifiyarsa, ai abin da nake gaya miki kin haramta a gare shi. To sai abin ya mata gingirin, ta ji nauyi, ta ce ya Rasulallah, ina da ƙananan yara fa ya Rasulallah, a duba ni ya Rasulallah, idan fa na bar yaran nan tare da babansu za su tozarta, kuma ni idan na tafi da su gidanmu za su sha yunwa, zan sha wahala da su, za su sha wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni dai ba abin da nake gani illa dai kin zama haramun gare shi. Eh, ni ba abin da nake gani kin zama haramun gare shi. Wato a cikin Annabi yana gaya mata haka, sai zuciyarta ta karaya, sai ta koma tana ta cewa Allah, Allah ka rufa min asiri, Allah ka dube ni. Wato tana kai ƙara ta zuwa ga Allah. Har da cewa tun azal fa Allah ya san za a yi haka. Wato akwai wani lamari wanda ake so musulmi ya yi imani da shi. Shi Alƙur'ani an saukar da shi a Baitul Izz a daren Lailatul Qadr gaba ɗaya. Sannan aka ci gaba da saukarwa manzon Allah aya bayan aya, ko sura bayan sura, ko qadiyya wacce take bayan qadiyya. Dole mu imani cewa tun azal Allah ya shirya, kuma tun azal Allah ya shirya ta zo gurin manzon Allah, kuma za ta naci a lamarin fadar Allah. Har za ga kamar da abun ba haka yake ba, yanzu an sauƙaƙa mata.
Dole ka yarda da wancan, kuma dole ka yarda da wannan. Tun azal an shirya haka, amma kuma an shirya ta zo ta aikatar da haka har daga ƙarshe kuma ce an kawo sauƙi. Abin a azal ne. To dama haka lamarin Allah yake. Saboda haka ta kaskantar da kanta zuwa ga Allah, tana kai ƙara zuwa ga Allah, tana cewa ya Allah, ina kama ƙarar talauci na da fitik ɗina, ya Allah. Allah, ga 'yan yara na ƙananu, Allah ka san in na tattaro yaran nan zuwa gare ni lallai za su sha wahala, idan kuma na tattara su zuwa ga babansu za su tozarta. Ya Rabbi, ya Rabbi, ta dinga kiran Allah da wannan suna na Rabbu, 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 wanda shi kansa shi ɗan saboda sanin sirrin Allah da irin wannan suna yake kiran Allah. To tana cewa ya Rabbi, ya Rabbi. Tana cikin haka sai abin da yake kama manzan Allah, kamar yadda sai da Aisha take cewa idan wahayi ya zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana jin wani abu kamar sarka sarka, wato gumi ya lulluɓe manzan Allah. Sai irin wannan hali na wahayi sai ya kama manzan Allah, ma'ana Allah ya aiko malaika Jibril kenan akan wannan mata Kaulatu, wato da dalilinta aka samu wannan sauƙi na aje wannan doka ta kafara ta zihari, wanda yake Alƙur'ani zai gaya mana abubuwa ne ɗayan guda uku, ko dai ɗanta bawa, wato raƙaba kenan, ko azumin kwana 60, ko ciyar da mutane 60, wanda za a ga haka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dube ta, sai wannan hali na ainihin wato wahayi ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wannan aya ta sauka kamar yanda Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi a cikin sunaninsa daga Urwatu dan Zubairu, Allah ya kare yadda gare su. Sai da Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, tace wato albarka ya tabbata ga Allah wanda jin Allah ya game komai, jin Allah ya game komai. Wato a lokacin da Kaula ta zo gurin manzon Allah, sirrantawa suke, ni ba ma na jin me take faɗa, Allah ko ya ji. Allah, shi Allah ya ji abin da take faɗa. Idan wanda da haula take ga manzon Allah wannan magana, ina dan jin magana haka dan kaɗan, ina jin kuma ba na jin wani abu, amma sai gashi Allah ya ji haka kuma ya karɓi ƙararta, wato ya kawo nassi akan a warkar da ita da take tana kai ƙara zuwa ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka, haƙiƙa Allah ya ji faɗin nan wacce take neman fatawarka akan lamarin mijinta, amma wacce take ila Allah, ta kawo ƙara zuwa ga Allah. Anan kullum kamar yadda muke faɗa, shi Alƙur'ani yana yaban manzon Allah ne gaba ɗaya. Ayoyin Alƙur'ani da surorin Alƙur'ani gaba ɗayan su yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke. Kaga ya sani gurin manzon Allah ta zo, ita zo gurin manzon Allah, sai Allah ya ce ta kawo ƙara zuwa ga Allah. Inda Allah yake faɗa a wannan nasi, innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Hatta sahabbai da suka yi bai'atul Ridwan, Allah ya ce waɗanda suka yi cafa da kai sun yi cafa da Allah ne. Ko inda Allah Tabaraka wa ta'ala zaka ji na wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Duka zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala akan lamarin manzo Allah sai ya shafe manzo Allah, sai ya tabbatar da shi Allah. To wannan ita Kaula abin da ya afku kenan. Wannan hadisi na Sunan na Ibn Majah da ya zo a cikin Kitabut Talaqi a babun nan na zihari, hadisi na 2053, ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan. Allah ya ce ya ji faɗin nan na matar da take tattaunawa da kai ya Rasulullah, shine ayyuhan nabiyyu, ya kai wato wannan annabi. Allah ya kula da wacce ta zo gurin manzon Allah, saboda bai ta zo gurin ƙarshe kenan. Alqur'ani ya nuna kulawar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake da halitta kenan. A fi zaujiha, akan lamarin mijinta, a halin wannan muzahara da yayi, wata take ila Allah, tana kawo ƙara zuwa ga Allah, tana kawo kaɗaitakarta da talaucinta da jin tausayin 'ya'yan nan nata da take yi, cewar in ta tattaro su ta tafi da su za su sha wahala, in ta bar wa babansu za su sha, wato za su tozarta. Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin tattaunawarku yanda take faɗa kake faɗa ya Rasulullah. Inna Allah sami'un basirun, Allah mai ji ne, wato ijmalan wa tafsilan, Allah mai gani ne Ijmalan wa tafsilan masani ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana hukuncin abin da shi Ausu zai yi ta koma matarsa, daga nan kuma aka tabbatar da wannan hukunci a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato albarkacin ta kenan, albarkacin manzan Allah, sai aka wanzar da haka. Saboda dama shi dan adam akan doka ake ajiye shi, ina yi bari na bari. To tunda an yi haka, yaya za a yi wannan mata da mijinta ya ce bayan ta kaman bayan mahaifiyarsa, to ya za a yi kenan? Sai Allah ya ce alladhina yazaharuna, waɗanda suke yin zahari, wato an yi sigari ne da baya, ya mutum ya ce zaharuki ka zahari ummi, bayan ki kaman bayan mahaifiyata ne. To wanda duk suke wannan zihari ɗin nan minkum, daga cikin ku ya ku sabon manzon Allah, ya ku al'umman manzon Allah, min nisa'ihim, daga ainihin matayensu. Mutum ya ce ba matarsa kaman babarsa, Allah ya ce a'a, ma hunna ummuhati, ai ba iyayensu ba ne a cikin haramci, ba su haramta ba. In ummahatu, ai ba waɗanda ake kiransu iyayensu, ba wanda ake kiransu iyayensu illa la'i wal nau, sai waɗanda suka haife su. Wacce ta haife ka ita ce mahaifiyarka, wacce take ta haramta gare ka. Ko da yake akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ar-rada'atu tuharrimu ma tuharrimu al-wulada, wato shayarwa ta haramta abin da haihuwa take haramtawa. Ko ummatukum allati arda'anakum wa akhwatukum min ar-rida'a, kamar yadda suratul nisa'i ta bayani. Idan mutum ya sha nonon mace a lokacin da nono ne abincinsa ba a yayi ba, inda yaro Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Idan yaro jariri ko yarinya jaririya ta sha nonon mace a lokacin da nono ne abincin jariri, to wannan nonon da yaro ya sha makwarwa ɗaya zuwa uku, to yaron nan wannan mace ta zama mahaifiyarsa ta shayarwa, ba zai auri 'ya'yanta ba, kuma 'ya'yanta ba za su auri wannan 'ya ba idan mace ce ta sha wannan nono, sun zama 'yan uwa na raba'a kenan. To amma a nan akan zihari yake. Idan mutum ya ce matarsa babarsa ce, matarsa babarsa ce akan zihari, wannan magana ce kawai ta baki, ba gaskiya ba ne. To a nan akwai malamai da suke magana na fiƙihu cewa to me hukuncin mutumin da ya auri mace, wannan matar kuma sunanta ya yi daidai da sunan mahaifiyarsa shi mutumin, sai yake cewa da ita ke fa babata ce, shi ma zihari ne? A'a, ba zihari ba ne, yana nufi a suna ne. Yawa, sunanki sunan babata ne. Ina fata a fahimci wannan. Yawa, wannan shine abin da ya kamata a ce a fahimci wannan. Saboda haka, amma idan mutum da niyya ya zo yake cewa in ya sake kwantawa da ita ya kwanta da uwa, ai ko waɗanda ransu yake ɓaci suke faɗa irin wannan. To ko wannan kalma a zihari take. Idan mutum ya ce in ya sake tarawa da matarsa ya tara da mahaifiyarsa, wannan zihari ne. Bayan ki kamar bayan mahaifiya, to iya baya ake cewa a'a, ko hannu ya ce, ko ƙafa ya ce, ko ƙirji ya ce, ko me ya faɗa da niyyar wannan zihari, to haramun ne matar a gare shi, sai ya yi ɗayan abubuwa guda uku da za a yi magana: maganar ‘yanta baiwa ko bawa, ko maganar azumi 60, ko maganar ciyar da miskinai 60. Alƙur'ani dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato waɗanda suka faɗa kan ma hunna ummahatu, ba iyayensu ba ne a wajen haramci. In ummahatu, ba wasu ne iyayensu ba, illa lahi waladnahum, sai waɗanda suka haife su, wato illa allawati waladnahum. Wa innahum, haqiqa su wato mutane kadai suna faɗar magana ne a zahari, da yaquluna munkaran min alqawli, Suna faɗar mummunan magana ne a furcinsu, wa zuran, da kirkire na ƙarya. Qaulur rajuli li zawjatihi anti alayya ka ummi. Idan mutum ya ce da matarsa aike a gurinki kamar mahaifiyata ce, zurun, wannan ƙarya ce. Wa munkarun min alqawli, kuma mummunar magana ce. Wa inna Allaha la'afuwun, amma Allah mai afuwa ne, yayi wa Ausu afuwa. Yanzu ke Kaula za ki koma gurinsa, amma da sharadi. Gafurun, Allah mai gafara ne ga wanda ya irin wannan zihari na ganganci. Allah ya masa afuwa, ya yi gafara, amma akwai tara da musulunci zai dora masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به، والله بما تعملون خبير.
Wanda ya faɗa haka tun a zamanin ƙaidu hayatin Rasulullah da wanda yake har a yanzu, don zamanin manzan Allah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani wanda dokarsa ake bi sallallahu alaihi wasallam. To wanda duk ya faɗi irin wannan, Allah ya ce wallazina yadhahiruna, waɗanda suke yin irin wannan zihari, suke cewa matayensu kamar iyayensu ne, min nisa'in, daga matayensu, thumma yaquluna, sannan sai suka yi tsaranda, suka yi dana sani, lima qalu, ga abin da suka faɗa, bi an yukhalifuhu, wato suke so su saba abin da suka faɗa, bi misakil muzahara, da riƙe matar da suka yi wannan wato zihari. Allah ya tabaraka wa ta'ala ce to ga doka, fa tahriru raqaba, yanzu yan baiwa za a ce raqaba mu'annasa ce, amma bawa ko namiji ko mace duk raqaba ake kira. Fakku raqaba, wato yan wuyayi. Shi musulunci, wato tadawurin musulunci, za ga da abin da aka dora mutum na tara, za ga amfanar da halitta ya gurin jaye a ciki. Yanzu mutumin da yawa matarsa zihari, sai aka ce abin da zai yi yanta bawa, kaga ai an taimaki wani bawa ne. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon amfanar da halitta. Daga nan kuma sai aka ce ya ciyar da miskinai 60 in bai yi azumi ba, in ya kasa azumi. Kaga nan bi tarin jaye ɗaya. Idan ya yi azumi, shi zai ɗanɗani wannan yunwa da wahalar azumi, an fahimta yi. Amma a wajen ‘yanta bawa ko kuma maganar ciyar da miskinai 60, wannan dokar ko wannan tara da aka sa amfanar da wani ne. Kullum shari'a tana nuna amfanar da halitta shine yake jawo ɗan adam daraja. Shine fitaru raqaba ala zawji, wajibi ne ga miji an yi atika raqaba, ya yanta ainihin bawa, min qabala ayyata masa, tun kafin su haɗu da juna, shine ayyata masa ɗin, bil wada'i, wato da jin daɗi na taku. Zalikum, wannan doka da ake gaya muku ya ku ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tuqazuna bi, shine wani abin da ake muku wa'azi da shi. Wallahu bima ta'maluna khabirun, Allah masani ne da duk abin da kuke aikatawa ijmalan wa tafsilan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Matakin farko na doka da shari'a ta kallafa wa wanda duk ya zihari, abin da zai yantar da baiwa mace ko namiji. Wannan matakin farko kenan. Wanda ba shi da kuɗin sayan bawa, ko kuma kamar yanzu da aka samu tura mulkin mallaka sun bankara ƙasashe, wasu abubuwa na musulunci ake, amma wasu abubuwan ba a yin su, musamman kamar bayi. A yanzu babu wata kasuwa duk girman Najeriya da ake sai da bawa. To idan mutum ya haka, ina mafita, mal makharaj, wanda bai samu kuɗin bawa ba a lokacin da ake sai da bayi, ko kuma a yanzu ma ba ma wata kasuwa ɗin ta sayar da bayi ɗin, kaga sai a koma wata mas'ala kenan.
To shine Allah tabaraka wataala ya kawo mafita a nan, wanda bai samu dama ba me ya kamata ya yi? Shine wato wa man lam yajid, wanda bai samu haka ba me zai yi? Sai Allah ya ce fasiyamu shahrayn, sai azumin wata biyu. Wa azumin wata biyu zai muta tabi'ai kuma a jere. Ba ana nufin 1 ga watan Shawwal ka ɗau azumi ko 1 ga watan Almuharram ka ɗau azumi ba, ko da 15 ga wannan wata ka ɗauka, to idan ka kai 15 ga watan gaba ka yi azumin wata kenan. In ka ɗauka 10 ga wani wata, in ka kai 10 ga wani watan ka yi sharin waye kenan. To sai an yi azumin wato kwana 60 a jere, shaharai ne kenan. Azumin kwana 60 ake a jere, ita ce kafara zihari. Kuma idan mutum ya karya azumin kafara da gangan, ya yi guda 58 misali, sai ya ce kai shi ba ya gaji, saboda haka gobe hutawa zai yi, to shi kenan yana hutawa abin ya rubuce, dole sai ya sake komawa ya jera su. Sai dai idan rashin lafiya ce ta gilma ko wata tafiya ce ta gilma wadda ake shan azumi, ko haila in mace ce take azumin kafara, domin mace takan yi azumin kafara, amma ita kafara ta ba ta zihari ba, kamar ta katalun nafsi kenan, ko kuma kafara ta rantsuwa da yake ita kafara rantsuwa ba ainihin azumi 60 ake ba a kafarar rantsuwa. Kuma da yawa wasu suna ganganci a irin wannan zamani, suna jefa kansu cikin matsalar kafarar rantsuwa akan wani abu da Allah ne ya san gaibinsa. Mutum ya ce billahi azim in abu kaza bai afku ba, ko ku ya rantse wallahi sai abu kaza ya afku, ko bai ce insha Allah ba. Idan mutum bai ce insha Allah ba kuma aka samu sabanin haka, mutum ba sai yayi azumi uku na kafara. Kaga harkar siyasa ɗin nan ta zaɓe, wasu duk sun ci laya, sun rantse da Allah kaza ne zai afku, kuma wannan abu bai afku ba. Ko sun rantse da Allah abu kaza ba zai afku, kuma wannan abin sai ya afku. Shi Allah shine komai. To duk waɗanda suke wannan, Allah ba a yi masa wasa. Idan mutum ya rantse akan abu kuma abun bai afku ba, sai ya yi azumin kafara. Shine tun farko aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai zaka ce wani abu karan ne, ko wala taquluna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa insha Allah. Alqur'ani ne ma ya faɗi wannan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar a hadisin sa cewa kada mutum ya ce zai yi abu ya rantse sai ya ce insha Allah. La man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wannan a maganar rantsuwa din ne, maganar rantsuwa. Wato amma rantsuwar da mutum zai ce zai yi abu ko ba zai yi ba, shine la tahlafan illa iza qayyata al mashi'a mata halafta. Kar ka rantse sai ka ce in Allah ya yarda. Saboda haka akwai rantsuwa ta kafara, akwai kafara ta rantsuwa, akwai kafara ta zihari wacce muke cikinta a wannan, akwai kuma kafara ta azumi da ake sittin shi ma na maganar kisa, wadda in wato su ma'abota yan uwantaka sun yi rangwame, to mutum zai yi azumi 60. Kaga wannan azumi 60 shi ma a jere ake yi, kamar yadda ake wannan azumi na rantsuwar zihari, azumi 60 ake a jere, shine mutatabi'aini, shaharaini mutatabi'aini, watanni guda biyu, min qabli an yatamasa, tun kafin su gamu da juna miji da mata din. To daga nan ba wa man lam yastati, wanda ba zai samu damar yin azumi ba, daman can shi ba shi da lafiya, ba ma ya azumi, shi gaba ɗaya ƙwarsa ce da shi mai zafi, baya azumi, kuma ya je jangwalo kansa wannan, to ya za a yi? Kuma bai samu damar abin da zai yanta baiwa ba, ko ba ma bayi ɗin, kuma yadda muke misali, to ya za a yi kenan? Bai samu damar yin azumi ba, shine wato ba shi da ikon yin azumi, fa it'amu 60 miskinan, to sai ciyar da miskinai 60. Kaga akwai amfanin halitta kenan. Nan ma min qabla ayyata masa, tun kafin su haɗu da juna. Zalika, wannan karatu da ake gaya wa al'umma manzo Allah, ya kai mai saurare abokin magana, dan litu'minu billah, dan ku yi imani da Allah, ku yi cewa Allah ne ke zartar da doka ta harshen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah. Wa tilka, abin da aka lissafa ɗin nan, tun daga yan tabaiwa, tun daga magana azumi 60 a jere, Tun daga maganar wato ciyar da miskinai, hududullah, waɗannan hukunce-hukunce ne wato na dokokin Ubangiji. Wanda ya bijirewa Allah, ya ƙi bin Allah, wal kafirina azabun alimun, azaba mai zafi ta tabbata ga kafirai. Yake cewa nazalatul kaffara lil mubahir, ita kaffara ta sauka ga wanda yayi wannan zihari. Fada ar rasul sallallahu alaihi wasallama Ausan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama take ya kira wannan mutum da ya kira shi Ausu dan Samitu, mijin Kaula kenan. Sai manzo Allah ya ce da shi, shin kana da iko ka yanta baiwa? Kana da kuɗin sayan baiwa ka yanta? Sai ce, ya Rasulullahi, ba ni da koko. Shi talaka ne, ka gani. Ya ce ba shi da wannan abin da zai sai baiwa ya yanta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to kana da ƙarfin damar da za ka yi azumi na wata 2 a jere? Ya ce, wallahi ba ni da wannan dama ya Rasulullahi. A ga shawo da yawa kenan. Sai yake cewa illam a'kul fil yawmi marratayn kalla basari. Yace wallahi ya Rasulullah, ina da larura, ni in na ji yunwa kwana 2 ma bana gani. Eh, in yunwa ta damu wallahi bana iya gani. Akwai cutar rashin gani a tare da ni in yunwa ta dame ni. Yanzu wannan bai samu abin yanta baiwa ba, kuma ba shi da wato ba shi da lafiya in yi azumi. Yace la qadiru an ara shay'an, ba da daman ga komai. Qala, sai manzo Allah ya ce, atu'imu 60 miskina, to kana da damar da zaka ciyar da miskinai 60. Kaga magana tariri, magana azumi, magana ciyarwa kenan. Zaka ciyar da miskinai 60? Qala, sai wannan Ausu ya ce, ma indi shay'un. Kai, eh, ya jangolo ta ba, amma a gaban manzo Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, ya Rasulullah, wallahi ni ba ni da ma da komai, ni ma ta ciki na nake, ta kaina nake, ballantana in ciyar da mutum 60. Eh, ba ni da komai. To shine a anahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi 15 sa'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi kwano 15 na abinci. Ya ce, to duk yanda za a yi kuma ko alfarma za ka je gurin wasu, ka je ka nemo alfarma ka ƙara don ka ciyar da mutane 60 akan wannan. Shine fa talaba huwa 15 ukhra, sai je nemo kwano 15 ya hada da kwano 15 din manzon Allah. Fa adama 60 miskinan, sai ya ciyar da miskinai 60. Fa halallahu zawjatu, sai matarsa ta halatta gare shi. Haza kuma zihari, wannan shine hukuncin zihari. Maulana Shehul Islami anan yace wal muzahir, shi wanda ya zihari wato a ga matarsa, kuma ya zamana ya karɓi wato hukuncin Allah, zai yi wannan kafara. Menene mafi aula? Al-afdalu lahu ay atika raqaba, mafi falala ya yanta baiwa, shine mafi kololuwa. Fa in lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, in mutum bai samu dama ba sai ya azumin wata 2. Idan mutum bai samu dama ba, ya ce da miskinai 60. Man ba an siyam, wanda ba shi da damar yin azumi ta kowane hali, ko rashin lafiya ko makamancin haka, fa yajuzu lahu an yantaqila ila al-it'am, ya halatta a gare shi intiqali zuwa ciyarwa din. Tunda magana muke a Najeriya ciyar su kenan, ba maganar siyan bayi. To kuma mutum ba shi da damar yin azumi, to akwai ragowar wani abu, ragowar ƙarshe kenan, shine ciyar da miskinai 60. Shine abin da yake magana. Fa yajuzu lahu an yantaqila ila al-it'ami bi dalili anna al-mukaffira al-muftaqir, da dalilin abin da cewar manzala ya tambayi Ausu cewa kana da ikon yin azumi, sai ya ce ba shi da ikon azumi. To shine manzo Allah ya masa intiqali zuwa ciyar da miskinai 60. Shine lamma qala Rasul sallallahu alaihi wasallama, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ke taqdiru an tasuma shahrayn mutatabi'aini, kana da ikon yin azumi wata 2? Qala la, yace a ba da iko, ana min siyam utitu, ai laifin ma da nayi a dalilin azumin ne. Wato kaman akwai ruwaya kala biyu kenan, cewa yana cikin azumi ne ya auka matarsa, kafarar ta haɗuwa da mace ce, domin akwai kafara ta karya azumi, nan ma ba azumin wata 2 yake jere. Bayan kafarar zihari, bayan kafarar katali, bayan kafarar rantsuwa, akwai kafara ta wanda ya karya azumin watan Ramadana da ranar Allah, kuma ya san wata ya kama, ba rashin lafiya ba, ba ainihin tafiya yayi ba, kuma ba haila ba ce in mace ce, ba jinin biki ba ne in mace ce, wato ba wani dalili Ba wani dalili kawai mutum ya karya azumi, to sai mutum ya yi azumi 60 a jere, a jere, ko kuma ciyar da miskinai 60. To wannan anan sai ya nuna cewar shi dalilin azumin ne ma abin ya abu gare shi, wato ko kuma wani mutum ne shi kuma wanda ya zo manzon Allah akan haka. Ai akwai wani hadisin da ya zo, wato wani mutum ya afka matarsa cikin azumi, kuma da rana ba da daddare ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi, har ma da aka kawo kwanan dabino yace ai shi ya fi cancanta Annabi ya bar masa, amma manzo Allah ya yi murmushi akan wannan. To wannan kenan. Yake cewa huwa sama yawman wa lam yasbir, shi yayi azumi ne, zai iya zama Ausu ne ko kuma wani sahabi ne daga cikin sahabban manzo Allah, bai samu haƙuri ba hatta waqa amra'atu, har sai ya afka matarsa fin nahari, da rana Allah. Qala la yumkinuni an asuma shahrayn, sai ce ba zai yi a gare ni in yi azumi na wata 2 ba. To shine anan yake cewa faman qawiya shubuhu, wanda ƙarfin sha'awarsa ta yawa, hatta lam yasbir ala hadhihi almudda, har ya kasa haƙuri da rana, ya juzu lahu an yantakila ila idami 60 miskina. Wato wannan zai kawo kafara ta azumi ne. Mutumin da ya zamana ƙarfin sha'awa ce ta sa ya karya azuminsa da shi da iyalansa, kuma idan fa ya takura iyalansa wannan sai yayi nasa 60, yayi nata 60 fa. To sai zamana aka ce to ya je ya sake azumi 60. To wanda azumi ɗaya ya gagare shi ya je ya karya shi saboda ƙarfin sha'awa, to ya zaka je kuma ya yi 60 kuma? Kaga ai nan ma kana kenan. To sai ya intikali zuwa ciyarwa. Shine fiqhun da Shaykhul Islam yake so ya kawo mana nan, mun fahimta. Wato kamar anan an shigar da maganar kafara ta karya azumi a cikin karatun da aka kawo na Suratul Mujadala, bayan maganar kafara ta ainihin wato zihari, sai aka kawo hukuncin kafara kuma ta karya azumi. To kaga anan idan mutum ya karya azumi aka ce azumi 60, to ai ɗayan ne ya je tara da matarsa, ya kuma yana 60, ya kuma idan an ce hannatan zai yi nawa zai yi? 120. Ai kana ma kenan. To nan aula ya koma ya ciyar shine mafi aula a gare shi. Ina fata karatun ya fito ko? Shine juzu lahu an yantaqila ila it'ami 60 miskina li kullin muddun. Shine karatun. Kowane ɗaya daga cikin miskinai sai ka samu miskinai. Waye miskini? Wanda bai samu abinci ba. Yanzu kana da mutum 60 wanda zaka taimake su, ai suna nan ma da yawa. Sai kai abinci ka ce mutum 60 su zo, kuma 120 kake so zaka iya samu. Yawa, ana fata fahimta. Da shi ya ce miskini wanda bai samu, wanda yake talaka. Wa inda fa 60 muddan li miskinin wahidin lam yajuz. Idan mutum a inda yake wadata ta wadatu, domin akwai inda suke suna da wadata. An gane yayi. Yawa, shi Alqur'ani duniya shi. Yawa, idan garin ku talakawa ne ko ƙasar ku talakawa ne, akwai inda zaka shiga ma kai ta neman wanda zaka taimaka din, kowa wadace ki. Akwai ƙasashen. To yanzu kenan idan mutum ya rasa miskini 60, ya buga ya buga bai samu 60 ba, sai ya samu 30, zai iya cewa su zo su ci yau gobe su dawo? Ko kuma ma idan mutum bai samu miskinin ba sai ƙwaya ɗaya, zai iya tattara mudu 60 ɗin ya bashi? Shine anan lam yajuz inda Malikin wa Shafi'i. Bai halatta haka ba a fahimtar Imamu Maliku da Imamu Shafi'i. Ba za a bai wa mutum ɗaya mudu 60 a ce je ta ci ba a fahimtar Imam Malik. Ina fata an fahimci wannan. Shehul Islam zai kawo hukuncin ne na fiqhu ana wanda Abi Hanifa ya jizi, amma Abu Hanifa ya ce a in mutum ya buga ya buga ya rasa miskinai 60, zai iya ba mutum ɗaya ma kwana abin da zai ci na kwana 60, abincinsa na kwana 60. To kaga kana kenan za a iya ba mutum 30 mudu biyu kenan. Za a iya ba mutum 15 misali. Amma fa Abu Hanifa shi abin da ya faɗa kenan. Amma Imam Maliku da ya ce shi a fahimtarsa da Alƙur'ani ba rigima suke ba, fahimta suke ta ilimi. Imam Maliku ya ce shi a fahimtarsa bai halatta a ba mutum ɗaya mudu 60 ba, li'anna Allah amara bi it'ami 60 miskinan.
Shi Alƙur'ani caye a ciyar da mutum miskini 60 Allah ya ci, ba mutum ɗaya a bashi abincin kwana 60. Yake abin da ya faɗa ke. Yake cewa fa in at'ama miskinan 60 marratan fayajazi inda Abi Hanifa. Amma shi Abu Hanifa ya ce da za mutum zai ce da wani miskini kullum ya zo gidansa ya karɓi abincin da zai ci goshi har sai ya yi wata 2 yana zuwa ya karɓa, shi a gurin Abu Hanifa ya yi daidai. Kaga magana dai da aka baro shi. Fa huwa yake cewa shi nazaruhu ila al-idami, kallon abin da Abu Hanifa ya wannan nasi ciyarwa kurin ya kalla, ciyarwar mutum ya shi Abu Hanifa ya kalla. Da mutane 60 da suka ci abinci rana ɗaya da mutum ɗaya da ya zo gidanka kullum har kwana 60, shi duk ciyarwar ce ai. Shi abin da Abu Hanifa ya kalla kenan. Wal a'immatul baquna qalu la yajzi haza. Amma ragowar jagorori waɗanda suke wanzu kamar Imam Malik da Imam Shafi da Imam Ahmad bin Hanbali suka ce a su tun da Allah ya ce mutum 60, dama haka malamai suke wasa ƙwaƙwalwa a cikin addini. Sun da Allah ya ce 60 ake nema sai dai 60 ɗin. To Allahu alam. Yanzu wannan fatawa za ta yi sauƙi inda mutum ya yi irin wannan laifi, Allah ya kiyaye. A inda ba ma talakawa ɗin. A inda ba talakawa ɗin, idan wato aka samu sarƙaƙiya sai mutum ya ɗauki fatawa ta Abu Hanifa ya samu almajiri guda ɗaya. An gane yayi. Yawa, amma a inda almajirai suke da yawa a yau, ba gobe ba a Najeriya ka ce kayan abinci kana gayyatar mutum 60 a guje, har magidanta ma zuwa za su yi. Yawa, har magidanta. Shine wa ma'alumun. Wala mashawar salami ya ce abu ne sananne anna nafa 60 miskinan afdalu min nafi miskinin wahid. Yau abu ne a fili, kaga yana ƙarfafa fatawar Imam Malik ne. Kuma haka abin yake. Ba wai shehu ya yi haka ba ne da ɗan sa na ba Maliki. A'a, abu ne sananne, ka yarda na yarda. Ka yi abincin da mutum 60 za su ci, ya fi a ce ka ba mutum ɗaya kullum ya zo ya kwana 60. A cikin mutum 60 ɗin nan ka sani ko akwai wali wancan, wali wancan, wali wancan, su ji daɗi, ya fi jin daɗin mutum ɗaya. Kuma idan har da shi a ciki, kaga har da shi aka ji daɗin. Amma in shi kaɗai yake zuwa, kaga shi kaɗai ne amfaninsa na shi kaɗai ne. Shi yasa hatta zakka malamai sun ba da fatuwar cewa idan mutum zai ba da zakka ya ba da ita da kauri, amma a ce ya raba wasu da wani da wani da wani zai fi falala da amfanar da halitta a faɗaɗa ta. Saboda al'umma ta fa'idanta da abin da za a bata ta fa'idanta. Fal kafaratu afdaluha itqu raqaba, ni shawul islam. Yace ita kafara da mafi kololuwar ta yanta baiwa. Li'anna man ataqa raqaba, domin duk wanda ya yanta baiwa, ita baiwa ɗin nan kowace gaba da take jikin bawa ko baiwa, wato ta fanshi gabar da take jikin wanda ya ba da wannan baiwa din. Idan mutum bai samu dama ba, to sai azumin wata biyu kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa, ko ciyar da miskinai a guda 60. Haza hukumar zihari. Shawul Islam ya ce wannan shine hukuncin zihari. Farraja Allahu ala almar'ati, Allah ya yaye wa ita sai da kaula a cikin abin da ta shiga. Kaga an gyara auren kenan. Ya Allah ya yaye mata damuwar ta zo gaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda kullun dama wato addinin musulunci gyara ya kawo shi. Shine wato ta nan ne ulima, sai aka san min haza, shine ulima min haza. An gane a tunda ba wasali ko ulima min haza, ta nan ne aka san cewa annal abda, shi bawa, idan qata'a raja'uhu min kulli makhluqin, idan ka buga ka buga halitta ba ta kase ma komai, in maza ka koma gurin mai halitta. Eh, kaga nan ita iya hukunci a lokacin da ta zo gurin manzon Allah, dan da abin akwai hukumar mashi'a, akwai hisabul hikima. A lokacin ta zo ta tambayi manzon Allah har sau uku akwai mafita, ya ce Allah bai kawo mafita ba. To sai ta koma gurin Allah, to kuma Allah sai ya turo Jibril gurin manzon Allah. A dai gurin annabin da aka samu sauƙi. Yau waje inda za a juya shine abin da Shawul Islam yake cewa kullum bawa so ake koma zuwa ga Allah.
Idan bawa ya nemi abu, ya nemi abu a gurin ma abin halitta, abin halitta bai ba, koma zuwa ga Allah, Allah yana tare da kai. Shine farajallahu alaihi, sai Allah ya yi wa bawa. Inna Khawla, ita Khawlatu, lamma ajabaha Rasul sallallahu alaihi wasallama bi annaha harumat ala zawjiha, da cewa annabi ce ita abin da ya fahimta ita fa haramun ce ga mijinta. Tawajjahat ila Allah tabaraka wa ta'ala, sai ta koma zuwa ga Allah, wastakat, ta kai ƙara, fasami alhaqu tabaraka wa ta'ala shakawaha, sai Allah ya ji ƙarar da ta kawo, fa farraja anha, sai Allah ya yaye mata. Sai Allah ya yaye, amma ta harshen manzon Allah. Akwai Izzuddini dan Abdussalam, wani lokaci yana darasi, yana koyar da ɗalibansa a majalisar iliminsa, sai yake faɗar irin halayyar manzon Allah, irin ayyukan da manzon Allah ya yi. Da yake ya cika da ilimi, sai yake ba da fatawa, sai yake cewa a halayyar rayuwar manzon Allah a iyalansa ya taɓa sakin mace. Gaske ne, annabi ya taɓa sakin mace, kuma annabi ya ɗau alƙawari na rantsuwa, wato a cikin rantsuwa da ya yi, sannan annabi ya yi zihari a rayuwarsa, ji Izzuddin yana Abdulsalam. To wannan cewa annabi ya taɓa yin zihari, wace mace annabi ya taɓe wa zihari? Wace annabi ya taɓe wa wace mace annabi ya taɓe wa zihari? Tunda magana zihari yake, shi za shi Ibrahim ya kawo wannan magana. To da shi wato Izzuddin bin Abdulsalam ya ce annabi ya taɓa yin zihari, to a gaban almajiransa akwai wani wato fasihin ɗalibi, shi kuma a ilimin ɗalibin ya san annabi bai taɓa zihari. Eh, shi ma shi ɗalibin ya san annabi bai taɓa irin wannan zihari, amma ga shi shehinsa a makaranta a inda ake bada karatu ya ce annabi ya taɓa zihari. To ya za a yi kenan? To a ƙwarai da gaske. So da haka da ya faɗi haka, wa raja'a kullu hadha, an gane yayi, wa raja'a, da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zihari kuma ya dawo da mace, ko da ya sake ta ya dawo da ita. Annabi ya taɓa saki. To a ta sai da Hafsa ba sallallahu alaihi wasallama ya sake ta ba? Ai manzo Allah ya taɓa sakin sai da Hafsa. Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce, ya Rasulullahi, ina biko ka mai da ita. Shi Allah ne ya bikonta ma ita sai da Hafsa. Yace wa inna sawama qawama, ita mai yawan azumi ce ta nafila, kuma mai yawan sallar dare ce. Ya Rasulullah, a mai da ita. Manzo Allah ya ce an mayar da ita. Kaga wannan kenan. Amma zihari kan da shi wato Izzuddin bin Abdussalam yake faɗa cewa duk annabi ya aikata wannan. Wa kana hunaka tilmizun hadiqun, a gaban shehin akwai wani haziƙin ɗalibi, raja ilai fil laili, ba a gaban jama'a ce malam ba haka ba ne, ba a gaban jama'a ya faɗa masa saboda ladabi, an gane yayi. Sai ya dawo gurin shehin da daddare, wa bihi, ya zauna da shehin. Wato ka iya jin abin da yake an samu tuntuɓen harshe a jagoranka, ka zauna kai da shi ba a gaban jama'a dan ka kunyata shi ba. Kaga ɗalibi mai ladabi kenan. Sai ya zo ya zauna da malam, ya wa qala lahu, ya ce ya ayyuha shehu, ya kai shehi, ana sami'tuka taqulu inna rasul sallallahu alaihi wasallam tazawwaja wa talaqa. A cikin karatun da ka faɗa a gaban ɗalibai ka ce manzo Allah ya aure a rayuwarsa kuma ya saki mace, wa ala, kuma ya yi rantsuwa manzo Allah, wa zahara, haka ce kuma annabi ya taɓa yin zihari. Fa ana azunnu anna annabi sallallahu alaihi wasallama ma zahara. Ni dai a iya fahimta ta ya shehi, annabi bai taɓa yin zihari ba. To ya kenan? Eh, ya ce annabi bai taɓa yin zihari ba. Qala lahu, shehin bai farbale shi da faɗa ba. Ko kaga nan wani karatu ne guda biyu zai zo. Na farko, shi ɗalibin ai ladabi yayi, an gane ai, ba a gaban mutane ya kunyata shehin ko ya nuna ai ya san wani abu dan ya ƙure shehin ba. To shi kuma shehin da aka gaya masa cewa annabi bai yi zihari ba irin wanda wannan sura ta kawo, bai taɓa gaya wa matarsa cewa jikinki ko wani ɓangaren ki kamar na mahaifiyata ba. To sai ya ce kana da hujja? Eh, kai ɗalibi kana da hujja? A ƙwarai da gaske shi ne abin da ya faɗa. Ya ce maddalilu ala zalika, me hujja ka kai ɗalibi?
Qala, sai ya ce qauluhu ta'ala, abinda na fahimta a cikin nassin Alqur'ani, Allah ta yi wa innakum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Su waɗanda suke yin zihari su ce bayan matarsu kaman bayan babarsu ne, ai Allah ta yi wa innahum, su irin waɗannan mutane da yaquluna munkara, suna faɗar mummunan abu ne, min alqawli, daga magana, wa zuran, da kirkira da zuƙi ta mai. Annabi ko ba zai wannan ba wallahi. Shi ke ɗalibi ya kada ma ya ba malam ya ba ya kawo da yawa yawa ya kawo malam wajen ya ce annabi ba zai taɓa faɗin munkaran min alƙawli wa zura. Su kuma su zai hari suna faɗar munkaran min alƙawli wa zura. Ba nan lalle masoya sai su taka zan a cikin maganganu, ko ba haka ba? Duk da ita mace a hakkinta ita ba za ta yi zihari ba, amma lokaci kamar yaya na wannan ba wani abu ba ne, amma kada abu ya zarce sai babana babana, ba daidai ba ne, duk da dai ba zihari ce ba, amma bai dace mace tun ga yawan mijinta babanta ba. An gane karatun nan ko? Amma duk daɗin zama mutum ya zo ya ce da matarsa ba jikinta kamar jikin babarsa, to ya zangolo sama da kara. In ya game da malamai su gaya masa ya yi zihari, ya yi zihari. Wannan kenan. Hadha la yaliqu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan ba zai dace ga manzon Allah. Sai ce azunnu anna hadha la yumkinu an yasdura min ar-rasul. Shine muna cikin tafsirin ko? Shi ɗalibin sai ya ce azunnu, ni ina tabbatarwa, don wannan zato ne na taki, ni ina tabbatarwa cewa anna hadha, cewa wannan kalmar da Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa innahu yakununa munkaran min al-qawli wa zuran, azunnu anna hadha la yumkinu an yasdura min rasul sallallahu alaihi wasallam, wannan ba za ta zo daga manzon Allah. Fa tafakkara Shehu, shehin take sai ya shiga cikin tunani, wa raja'a ila qawli tilmizi, ya ce wallahi kafi ni gaskiya, na dawo na bi, wallahi kafi ni gaskiya. Haka ake so duk lokacin da aka ce wani ya kama gaskiya, ka ganta gaskiya ce, ka karɓa, ba faɗuwa kai ba. Arabta shay'an wa gabar an kal ashiyau, ka san wani abu ne amma da yawa abubuwan da baka sani ba. Saboda haka ki faɗi ta wanda yake da aure, shi malami ne ya san komai, a gaya masa gaskiya amma ya dage ya ƙi saukowa daga ra'ayinsa, wannan kuskure ne. An tambayi Sayyidina Abubakar fatawa, ya ce bai sani ba. Ake cewa kana khalifar manzon Allah a tambaye ka, ya ce to in na yawa Allah ƙarya, wace sama ce za ta min inuwa, wace ƙasa ce za ta ɗauke ni? Baka sani ba ma ƙarin ilimi ne. Yawa kada mutum ya ce ya san komai. Ai mun yi wasu karatuka a baya a garin nan, an yi wani malami da yake ta ilimi kogi ko yana labari yanzu. Yawa shi ilimi yana shi ne fa ilimin kogin, duk abin da aka tambaye shi ya sani. Kaga wannan ai wani abu ne wanda mutum in ya sa wa kansa irin wannan rigar sai ya ji kunya dandana, sai ya ji kunya dandana. Wani bawan Allah an ce yana kan jirgin ruwa ana tafiya kogi yana tambal tambal, sai saboda mai ilimi ne sai ke cewa kai kogi ka nutsu, wallahi kogi ne a kanka. Saboda cikar malamin shi yana nufin kogin ilimi ne. Ko sai ruwan ya tsaya, sai wata mace a ciki ta ce kai yanzu kogin ilimi ne? Ya ce i. Ya ce to da Allah mace ce mijinta ya zama ɗan akuya, wata kuma mijinta ya zama dutse, waccan ta kabar mutuwa za ta ko kuma ta kabar saki, yaya za a yi? Sai ya ɗauke wuta. Ta ce to wadda mijinta ya zama jamidi, kamar mijinta ya zama dutse ko ya zama wani abu sandararre, ko ita iddar mutuwa za ta yi. Amma wacce mijinta ya zama ɗan akuya ko wata dabba, ita iddar saki za ta yi. Ta ba shi amsa. An ce da ya ji wato nauyin wannan, an ce da ya kama rashin lafiya bai mata shi ba. To shi sa cika baki a harkar ilimi ba ta da fa'ida. Wannan abin da ya tuna mana cewa shi malamin sai ya dawo kan fatawar ɗalibinsa. Ai shi ne abin da ya kawo a nan. Shi ne waraja ila qawli tilmizi wa alima anna wihara, ya san cewa shi zihari min annabi sallallahu alaihi wasallam ma yumkin, ba yadda za a ce annabi yayi zihari. Li qawlihi ta'ala la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, hadha la yaliqu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan bai dace da manzon Allah ba, annabi bai zihari ba. To yan uwa, Lokaci yana kallon mu, al'amuran mu a taƙaice suke yi, ɗan mintoci ne a lokacin mu ya ce akan da zai hari Sayyidina Umar zai kawo, za a kawo wata kissa ta Sayyidina Umaru a lokacin da ya yi gangami zai tafiya. Lokacin da ya gangami zai tafiya, gashi Amirul Mu'minina, sai ga wata tsohuwa a rana ta ce, "Umar, jimana." Sai ya tsaya. "Kai fa da Umairu ake gaya ma, ɗan ƙarami ne kai, ka dawo Umaru, yanzu kai ne Amirul Mu'minin." Ta ja lokaci ta ne masa magana har sahabbai suke ta cewa, "Ya Amirul Mu'minin, yanzu ka tsaya ga wannan tsohuwa?" Ka san tsohuwa da lissafi. Ka dinga yin haka, sai ce, "Kai, wannan tsohuwan ma Allah ma sai da ya saurare ta." Ashe wannan haula ce da ta tsufa. Ta ga Sayyidina Umar shine ta tsaye da shi. To a cikin wannan za mu kwana insha Allah, gobe sai mu dora da kan wannan insha Allah. Da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wannan sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.